Kun kafa gwamnati a Kano, gashi an shiga watanni na biyu. Wasu na ganin kamar kawai ɗumama kujera kuke, ba ku yi komai ba.
Ai ba zancen ɗumama kujera. Tun daga ayyuka nan ana yi kala kala. Musamman yanzu ka ɗauko harkar lafiya da ake a jihar Kano, ga irin committees daban-daban suna zuwa, ƙungiyoyi haka na waje suna zuwa, irin ga harkar polio da ake yi da waye da waye, abubuwa daban-daban. Ita ma harkar ilimi haka, ga kwamishinan ilimi na jihar Kano shi ma za ka ga yana bin makarantu haka daban-daban, gyare-gyaren da za a yi da waye da ana dubawa. Ga irin su wannan baiwa Allah Nana Jibrin da aka zo aka yi kwamiti da ita na social media, kuma a lokacin da aka zo aka yi abun nan kusan ita ce darakta ta Kano Central, amma kusan ta fi kowane darakta na social media aiki. Mu muka zo muka mata team, aka zo aka dinga irin harkar graphics, video, a zuwa editing, a yi waye, a sa abubuwa kala daban-daban dai ta yi ƙoƙari sosai gaskiya.
To wane fata kake yi wa ita Nana?
Ni in ta ni ne aka ce in ma kujera zan ba ta ko fata, akwai kujeru da nake gano mata daban-daban, amma na sa a raina ina ta mata dai fatan alheri, kuma in sha Allah za ta zo, ba irin zuwan Gawuna ba.
Magana ake ta cewa har yanzu mutanen Kano ba su gani a ƙasa ba. Domin gashi kun zo kun dakatar da ma'aikata, 'yan fansho ma an ce kuka suke, albashi kun kasa cika alƙawarin da kuka ɗauka.
Su ma'aikata ai su kowane ma'aikaci ka je wanda aka dakatar ya san dalilin dakatar da shi, ba asalin ma'aikaci da yake aiki a biya shi ba ne ba. Tun farko da aka raba musu wannan ofofin na ƙarya an musu bayanin yadda abin yake, kuma yanzu ka zo ka sa mutane irin ka sa sun yi yawa haka, an ciro kuɗin gwamnati an yi waye, wasu ma ofofin nasu za ka ga duk ajiyewa ya shekara kaza kawai ɗaukar kuɗin yake, ba wani wannan ba ne. Ba aikin yake ba.
Me yasa ba za ku yi bincike ba? Sai ku dakatar da su kawai.
Eh, ai dakatarwa an yi ta ne don a yi binciken.
Ana magana kun mai da jihar Kano baya a matsayin mu na cibiyar kasuwanci, kun zo kun yi rushe dukiyoyi na miliyoyin kuɗaɗe.
Ai ni in aka zo ana maganar rusau ma in ina ganin wannan mota har farin ciki nake yi. Saboda lokacin da aka zo ana musu maganar, yawanci lokacin da ake fita kamfen za ka ga mai girma gwamnan da kanshi za a zo giftawa ta waje ya tsaya ya kalla ya ce haka aka yi waje kaza, sannan ya riga ya faɗa ma ba maganar yanzu ka zo kana wani zance, ya ce zai rushe. Kuma gashi ya faɗa ya cika, yana cikin alƙawari dama kuma ya cika.
Yanzu fa an ce kuna can kuna kamun ƙafa ga shi Tinubu domin ya ba jagoran ku minista. Anya ko ba a ce dama raba ƙafa kuka yi ba?
Ai wannan kujerar dama mu muke da zaɓi a kanta. Shi jagoran namu shi zai ce na ansa ko ba zan ansa ba, amma kujera tuntuni tana hannun shi.